Wato wannan lamari da kake gani, abubuwan nan sai a hankali.
Ai nake gaya ma, ni yanzu da an jingina ɗin nan. Inuwan nan gaba ɗaya ta min daɗi. Sanyinta da nake ji nake gaya ma.
Ai wannan inuwa shi isa nake Shi isa nake so in zo wannan inuwa, saboda in na zo gurin nan nakan samu nishaɗi, musamman ma na zauna da kai, babban mutumina.
Ai abin ba a cewa komai.
Wato wani labari nake so zan baka.
Kai.
Akwai wata gada da ake yi, wata fly over.
To, ka samu mutanen ƙauye.
Nan ka zo kafin
Ka zo birnin ma, titin ma wahalar tsallaka yake mana.
Ka san ni da ke tsawon ɗan bariki ne ni.
Aha, ai kowa ya ganka ai.
Na daɗe a bariki.
Eh, ai ga ka da irin ɗan matsiyacin gemun nan.
Ai wannan haka yake. Wato kana ji ko?
Eh.
Na zo wata rana wajen ina kallon aikin fly over ake yi. Sai na tsaya ina kallo. Bature ya zo ya hau sama. Can ka dai gane ƙarfin da nake magana.
Wai ƙarfen da ake sa abin da waya take ɗaukowa?
Ya kai biyun fal waya.
Kai! A to wannan ina jin ban taɓa ganin sa ba a rayuwata.
Bature ya hau ya ƙure masa hawa. Ina gwada leburori yadda za a yi aikin. Can ana zaune, ina gaya maka, sai aka kira shi a waya.
To.
Bature ya ɗaga waya, ya ɗaga, ya amsa kira. Sai aka ce mar ai ogan da yake da kamfanin ya mutu.
Allah ya mara rasuwa.
Ya rasu.
Ya cika.
A san su turawan suka ji mutuwa ji suke kamar su ma ta zo ta da su.
Ai ba su kaɗai ba. Mu kanmu da kake ganin mu nan.
Ta turawa ya fi yawa.
Ai ni na gaya ma ban san in ji an yi maganar mutuwa.
Bature ba sai ya ruɗe ba. Ina ganin abincinsa zai ƙare. Ya kama ƙarfen nan ya taho, ina sauka ina sauka, sai ga ai ɓata lokaci ne.
Kawai.
Na gaya ma. Kawai sai isa ke hannu. Ita shu shu wajen minti 30 ina tohowa bai zo ƙasa ba.
Bai ƙaraso ƙasa ba.
Na gaya ma.
Kai.
Can sai da ifa
An sha iska.
Faɗo ƙasa. Dim. Ka san me ya faru?
A'a.
Kawai sai ya karkaɗe rigarsa. Sai ya ce da leburori, ku ci gaba da aiki, oga ya mutu. Sai ya hau mota ya tafi.
Ya bar sa wurin. Shi kenan.
To da ka samu ma kafin ya zo ya kai minti 30 ina towa.
Ai nake gaya ma wani abu da baka sani ba. Ka ga ɗan jinginan nan da ne a katangan nan.
Ina jin ka.
Kai. Wato wani abu ya tuna min. Wato lokacin da aka yi katanga, ka san mu katangan mu na ƙauye ana yin ta da bulan laka ne. Sai an kwaɓa ƙasar, an kwaɓa ƙasar, sai a zo a yi bulan, sannan a zo a jejjera shi.
Ina jin ka.
To lokacin ni kafin a yi na gidan, na je zan ebo ruwan da za a yi min bulan, to agogo na na gaban aljihu. Na yana hannu na cire za shi gaban aljihu saboda kada ya faɗa rijiya.
Allah da iko yake.
Eh, ka san mu hannun mu ba a biki, a hannun ma cire yake sai ya faɗa.
Haka ne.
Na so na sa shi a aljihu, ina yin haka ko sai fudu sai ya faɗa ciki.
To.
Na taya na ebo ruwan nan da agogon a ciki, ni ban sani ba.
To.
Aka zo aka kwaɓa ƙasan nan, aka kwaɓa ƙasan nan, agogon nan na ciki.
To.
Aka yi bulan nan nake gaya maka.
Eh.
Aka zo aka shirya shi aka yi min katangan nan.
To.
Bayan an yi katangan nan nake gaya ma wajen shekara 5.
Eh.
Ranan nan rana ta buge ni. Na zo jikin katangan nan na kwanta ina hutawa. Can sai na ji ƙyaƙyas, ƙyaƙyas, ƙyaƙyas. Sai na haka, wasan da mu ka san bulan ƙasa ba tauri gare shi ba.
Eh.
Dan buga an buga an ɓanɓaro shi. Na ciro shi daga ranar da ya faɗa da lokacin da an ɓanɓaro shi a jikin katangan nan, ko latin minti 1 bai yi ba.
Ina kake? Shi agogon ne ya yi wannan shekarun kuma ko latin minti 1 bai ba?
Ko latin sakan 1 bai yi ba.
To.
Yanda na je, yanda ya faɗa rijiyar nan aka yi bulan nan da aka zo na ɓanɓaro shi a jikin katangan nan bai
Ɗaya, ɗaya. Ka fa saba duk lokacin da muka zauna majalisar nan sai fa ka rena mun wayo fa.
Kai ba ka rena mu, kai ba ka ci ban ce ka rena ba.
Allah Yau mai raba ne da kai sai dai mai garin garin nan.
Kai wa kanka salati 10 ga annabi.